To fa, magana ta zo ƙarshe kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Jami'an tsaro tare da manyan sojoji da kuma jarumai a Kannywood an fara zargin mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa kan cewar da sa hannunsa a batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Inda wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa manyan jarumai tare da manyan shugabanni da ma dai 'yan majalisu da sauran 'yan siyasa sun taya Dauda Kahutu Rarara jaje kan batun sace mahaifiyar tasa. Sai dai kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ko kaɗan bai taya shi ba, face dariya ma da yake yi. Wannan dalili ya sa mutane aka fara zargin kan cewar da sa hannun Naziru a batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin. Yanzu dai haka ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Idan wannan ya kasance shigowarka ta farko, daure ka danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa lamarin ya sha bamban da sauran lamarurrukan da suke faruwa a gida da wajen masana'antar Kannywood ɗin, inda a yanzu da muke yaɗa muku fa wannan rahoto, jami'an tsaro sun ci je gidan Naziru, inda suka ce ya biyo su ofis domin su je su yi masa tambayoyi. To dai a yanzu haka fa ƙurunƙus kan ɓera, domin kuwa zargi ya bayyana, ko kuma na ce zargi ya fita daga kan Naziru Sarkin Waƙa. Domin kuwa a daren jiya ne 'yan ta'addan suka ƙara kiran waya kan batun a gaggauta ba su kuɗin fansar da suka nema, domin kuwa a daren shekaran jiya da 'yan ta'addan sun buƙaci da a ba su naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Sai dai kuma sakamakon ba a yi musu hakan ba, wannan dalili ya sa 'yan ta'addan a daren jiya suka ce ya kamata a yi gaggawar ba su ko kuma su kashe wannan tsohuwa. To Allah ya kare mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda, amin summa amin. A ta daga gefe kuma, wata majiya mai ƙarfi ta tabbatarwa da gidan labaran Zamani TV 24 tare da gidan labaran Best Hausa har ma da gidan labaran Kannywood Update cewa da akwai wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood ɗin, inda gidan jaridar ya ƙara da cewa 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara waƙa ɗin ba wai sun shigo ne a abe ba ɗan hawansu ba, sun zo shigo ƙauyen Kahutu ne da ke jihar Katsina kimanin su takwas. Inda bayan sun shigo ƙauyen Kahutun ne kuma suka rarrabu, sun je dai kai tsaye zuwa gidan mahaifiyar Rarara waƙar, inda suka yi awon gaba da wannan tsohuwa. Wannan shine rahoton gaskiya da kuma cikakken bayanan da muka samo daga wannan majiya mai ƙarfi da ta tabbatar mana da hakan. Jama'a masu kallo da masu sauraro, duka duka mu ma dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar a manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta Zamani TV 24, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai suna Kannywood Update.